Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Honorable Muhammad Umar, Thinkers 2023 National Campaign Group North East Chapter. Ni ne zonal coordinator na wannan tafiya na samarin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda office namu yana Gombe. Zonal office mu, kowane jiha muna da wakilai da sauransu, mata, maza da sauran, kowane jiha muna da coordinator.
Eh, to wai abin da muke so mu sani, ka ɗauko tafiya da kafa daga Gombe zuwa nan Abuja?
Na'am.
Saboda nuna mara baya, me yasa ka ɗauki wannan matakin kenan a tsakanin sauran mutanen da kace yan ƙungiyar ku ne?
Gaskiya na ɗauki wannan matakin saboda yadda suke bani goyon baya, dan da ni ne na ɗauko wannan tafiya tun daga Abuja na kirkire ta, na je na same su, kuma na bi ba jihar da ban je ba, na je na tallata musu wannan tafiya, kuma aka bani goyon baya sosai. To ganin yadda suka goya min baya kan wannan ya sa na ce musu ni shawari ne kuma da addu'a nake nema ni in Allah da, saboda in tabbatar da cewa mun yi wannan abu an appreciating ɗinsa sosai, kuma dan mu ji daɗi, dan kuma Arewa maso gabashin Najeriya ta kasance mai jin daɗi akan abun da muka yi na yunkurin cewa ni zan yi tattaki daga Gombe zuwa Abuja don gayyatar mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasan, su 'yan takara kenan, domin su zo su buɗe mana ofis ɗinmu don su tabbatar da cewa wannan abu mun yi shi mu matasa on our own, ba wani ya bamu kuɗi ba ko wani ya bamu shawari ko wani ya bamu abu, mu muka yi on our own, muka kama office takanas a nan opposite wannan ofisin ne sunan su.
Sai ma baka ma san ma inda kuka kama ofishin ba kenan.
Babu, ba yi ba san, na sani within Bishop Gombe Bishop nan Bauchi Road, in ka gangaro daga International Conference Hall da ka gangaro Investment Quarters of Bauchi Road, a wannan office namu yake ta ɓangaren hannun kan hagu, tana ɓangaren hagu, ɓangaren kudu kenan.
Abin da muke so mu sani, shin akwai waɗanda kuka yi magana da su a APC ko mutanen Tinubu a Abuja waɗanda in ka zo za su tarbe ka zan miƙa wannan buƙatar da kuke so?
Gaskiya kusan ba mu yi ba, amma na sa su wakilai na da sauransu don su je su isar da wannan information din, wanda kafin in isa insha Allah information ya isa, insha Allah za a tare mu din.
Wani abu kuma da za su a tambaya, in arewa maso gabas kake ta magana, shi me yasa ba ku mara wa Atiku Abubakar baya ba, wanda daga nan ya fito shi ma takarar ma shugaban ƙasan yake gaba ɗaya?
Sai mu ba mu san shi ba, tunda babu wani abun da ya mana wanda a tarihi za mu ce ya yi ya iya sa mu goyi bayansa, wanda kuma wannan da muke goya baya yana da capacity kala-kala wanda su suka sa muka yi yunkurin wannan abun ya sa muka mara masa baya, ban mara wa Atiku Abubakar ba.
Eh, mene shi Tinubu ya mutumin da yake Lagos, me ya haɗa shi da yankin arewa maso gabas?
Ya abin da ya haɗa shi da arewa yanke maso gabashin Najeriya shine lallai ƙoƙarin da ya ga mutanen suka yi, especially Yobe, Borno da irin Gombe da sauransu, jajircewa da aka yi gurin nuna zabensa ko kuma nuna masa soyayya, shi kuma ya takanas karin Kano ya ɗauko Kashim Shettima sai vice president. Mu shine abin da ya burge mu kuma ya mana daɗi, wanda ya nuna cewa al'ummar da yankin Arewa maso gabashin Najeriya wanda suke yankin Maiduguri ba a manta da su ba, kuma su ne 'yan aƙida wanda tun daga 99 suke one party, kuma har yau har yau har gobe suna nan a aniyar su guda ɗaya. Wannan shine dalili kuma shine nasaba dai kawai da ya sa muka yi yunkurin wannan abubuwan.
Yawwa, to yanzu ka taso daga Gombe zuwa Abuja, kwana nawa kake tunanin zai ɗauke ka ka iso Abuja?
Insha Allahu ina tunanin kwana 6 ko 5, saboda da na taso na yunkurin cewa kwana 8 zuwa 10, amma da na kamo hanyar kuma na ga yadda nake ta ƙoƙari, da farko da ina kaman ba zai yi ba, to amma Allah da ikonsa da na ga na miƙe, na ga kawai ni ta nake, babu wani abun da yake wannan dina ko tunanin wani abu, shi yasa kawai ni da confidence na nake tafiya, bayan tunanin komai sai alkhairi.
Abun da ma ne ban mamaki, a ƙasa da wuni ɗaya daga Gombe har ka iso Alƙaleri.
Wannan
Wanda tafiya ce daga za ta kai wajen kilomita kusan 100 fa.
Gaskiya za ta iya, kuma insha Allah babu wani abin da na wannan, ko da za a bincike checkpoint checkpoint na yan sanda ko da duk inda na zo kafin ma na wannan akan iya min magana, saboda ina sanye da bakin wando da farin layi layi da riga ash color Da stikan Tinubu da sauransu da ɗan notebook ɗina, duk inda na zo na ga ko Fulani ko za mu ɗan hira, in ɗan nemi alfarmansu da sauransu ne saƙonsu. Yanzu haka akwai saƙonni a wannan littafin da dama wanda nakan tambayi mutane a gurgujen ɗan rubuta in short kawai in yi gaba.
To shikenan, za mu ce Allah, amma ka tina cewa a 2015 akwai Suleiman mai mara shugaba Buhari baya da ya taso daga Lagos ya zo Abuja, kuma ina jin daga baya dai bana tsammanin ya kwashe nikar da waƙa ba na shi ma bana jin ya samu duk abubuwan da yake so ya cimma a sakamakon wannan tafiyar da ya yi.
Lalle lalle in yi haka bai wa Buhari adalci ba, saboda ya samu, alhamdulillahi, wallahi ya samu.
Kai ka yi magana da shi ne ko kuma kana jin ni na gamu da shi, mun tattauna da shi.
Yawwa, ka gamu da shi, kun tattauna da shi, amma ya yi comment na cewa shi ya yi na sanin yin wannan tafiya ɗin.
Ban ce ma yayi da na sani ba, amma
inda
da ya ji inda yanzu ne ina mai tabbatar maka ba zai yi wannan tafiyar ba.
Eh to gaskiya ni dai da confidence na ni haka kawai Allah subhanahu wata'ala ya jeho min soyayya Tinubu da Shatima a raina ya sa ni ba ina wannan abun dan a bani wani abu ba. Because kuɗi na na sa na kama office ta fara tunda shi kawai ai ana ci ne ya zo, ni kuma yanzu takanas na taso ne zuwa yaƙin nema. Abinda zaka tuna kenan fa, ranka daɗe, ba wai an ci ba ne na je yin murna, shi da aka ci ne.
Shi ma ba a lokacin wato ya taho Abuja ne da kafan ai ba ma ai da farko farkon abubuwa ne ai da aka yi.
To shi ne ai an ci zaɓe ne ai murna na alhinin yadda kowa ke appreciating wannan ya sa yayi wannan tattake. Ni kuma takanas na taso saboda yaƙin neman zaɓen ni a je domin a buɗe min ofis ina, ba wai na zo a bani kuɗin ofis ko a min wani abu, na zo domin a je a buɗe min ofis ina domin in ci gaba da aikin da na saba saboda soyayyar da nake yi wa wannan bayan
A ƙarshe na tabbatar akwai waɗanda za su ambace ka da mai son banza ko wahalalle, me za ka faɗa irin waɗanda za su yi wannan sharhin?
Wannan ni ko da wasa ban san da wannan ba, sai dai su tabbata za su tabbata saboda wannan, amma ni ban ga wani wahala ko wani wannan akan wannan issue ba, babu wani wahala. Wannan na yi shi saboda soyayya, ko in samu ko ban samu ba, ni fa alhamdu harkar Tinubu da Kashim ko ba takarda ina ciki kuma na ci gaba.
Shikenan, to Allah ya kiyaye hanya.
To alhamdulillah.
Don hanyoyin nan kai ka san da mota ma ya aka kare da su balantana da kafa.
Insha Allah za mu iso lafiya in Allah Ubangiji ya nufa.
Sai mun yi magana.
Na gode.